Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. A cikin shirin namu na yau za ku ji yadda ake musanyen wuta tsakanin CBN da wasu masu madafan iko a matakin jiha da kuma su kansu 'yan majalisun tarayya da kuma wato majalisar dattijai, ta yadda suka gayyaci shi gwamnan Babban Bankin Najeriya a karo na farko ya ƙi zuwa, kazalika suka ƙara gayyatarsa a karo na biyu duk dai akan dambarwar wannan kuɗi da ake sauyawa a Najeriya, nan ma dai ya ƙi zuwa. Kazalika suka ƙara rubuta takarda a karo na uku, wanda daga bisani ya ba su wani uzuri na cewa zai tafi ƙasar Morocco a bisa umarnin shugaban ƙasa na zuwa ya je ya wakilci Najeriya akan wani taro da ya shafi kuɗaɗe, wanda hakan ya sa majalisar ta fusata kuma ta rubuta takarda ga jami'ar hukumar farin kaya ta DSS domin su kamo shi wannan Dr. Godwin Emefiele su miƙo shi gaban majalisar domin ya amsa tambayoyin da suke da shi sinki-sinki game da sauya fasalin kuɗin Najeriya. Kazalika za ku ji yadda shi ma wato gwamnan Babban Bankin Najeriya shi ma fa ya yi wato hira da manema labarai, ya kuma ba da matsayarsa da kuma shi abin da yake nufi da kuma tabbatar da babu gudu babu ja da baya, duk a cikin wannan shirin idan kuka bi mu daga farkon shi har ƙarshe. A cikin shirin kuma za ku ji inda mataimakin wato ɗan takarar gwamnan jam'iyyar APC a jihar Kano, tsohon kwamishinan ƙananan hukumomi, wato Honorable Murtala Sule Garo. Honorable Murtala Sule Garo shi ma fa ya yi jawabai masu taɓa zuciya ta yanda ya soki lamirin gwamnatin a fakaice, kazalika ya kuma ja hankalin gwamnatin ya kuma tabbatar musu da cewa wannan mulkin dimokuraɗiyya ake, ba fa mulkin soja ba. Za kuma ku ji yadda darakta ɗaya daga cikin CBN ɗin ya yi ƙoƙarin kare martaba da kuma darajar CBN ɗin domin kauda laifin a kanta.
'Yan majalisar wakilai ta Najeriya sun ba da umarnin da a kamo musu gwamnan bankin Najeriya, a kawo musu shi gabansu. Wannan ya biyo baya ne bacin da suka gayyace shi sau biyu ya zo ya musu bayanin dalilin da ya sa ya ce ba zai ƙara wa'adin ƙara karɓar tsofaffin kuɗi ba. Kai tun kafin nan ma sun gayyace shi ya zo ya musu bayanin dalilin da ya sa zai canja kuɗi, amma ya ƙi zuwa. Suka ƙara gayyace shi ya ƙi zuwa, sau biyu kenan. Dama idan ba ku manta ba, kwanaki an so a kama shi inda Federal High Court ta fito ta bashi kariya, ce ba su da hurumin da su kama shi. Amma wannan karin har da quoting ɗin Constitution, gashi nan section 89D kaza kaza na 1999 Constitution. Wasu mutanen suna ganin da cewa fa wannan abun fa kamata ya ku fara tuhumar Baba Buhari a kan shi, domin Baba Buhari duk abin da gwamnan banki zai, Baba Buhari ne yake ja masa gaba. Kowa ya gani a bidiyo sun yawo. Shi ko ta ɓangaren gwamnan babban banki, mutane da yawa sun ce ko dai yana jin tsoro kada ya je shi a kama shi a yi ram da shi, ko kuma yana ganin ba su da hurumin da su kira shi su tuhume shi. A halin yanzu dai wasu mutanen suna ganin da cewa ya abin da 'yan majalisu suke daidai ne, ya kamata su kama shi su ladabtar da shi, a yayin da wasu kuma suke ganin da cewa a'a, ba laifin da bai kamata a kama shi ba, abin da ya abu ne mai kyau. Mene ra'ayinku? Allah ya sa mu dace. To fa wani sabon abu ne ya ƙara danno kai. Kusan in ce gardama tsakanin CBN da kuma bankunan Najeriya. Mutane da yawa a social media sun yi ikirari da cewa har yanzu ATM suna ba da tsofaffin kuɗaɗe. Kuma sannan wasu sun yi ikirarin da cewa idan suka je banki ba a ba su sababbin kuɗi ba, ana cewa babu a bankuna. Wasu kuma cewa suke suna zargin bankunan nan na Najeriya da haɗa baki da 'yan kasuwa da kuma manya-manyan masu kuɗi, suna ba su kuɗaɗen, su kuma suna ƙin ba mutane talakawa. Su kuma bankunan Najeriya, ko in ce wasu daga cikinsu, sun fito sun ce ba laifinsu ba ne ba, laifin daga CBN ne, CBN ne bata ba su kuɗi wadatattu ba. Su kuma kamar yadda kuke gani, CBN sun ce bacin rahoto ya zo musu cewa akwai bankunan da suke tara waɗannan sabbin kuɗaɗen suna siyewa da wanda suka ga dama ko suna ba wanda suka ga dama, suka sabuki sabuwar doka na cewa za su tara kuma za su hukunta duk bankin da aka kama shi da kuɗi ya tara su ajiye. Sannan kuma sun ce CBN printed enough new naira notes, wasu bankunan ne ma ba su je sun ɗauko nasu ba lokacin da aka saki wannan news ɗin. Ya Allah, duk wani mutumi ko wani shugabanni ko wasu ƙungiya da ke da sa hannu ko kuma da ƙudurin ruguza ƙasar Najeriya, ya Allah subhanahu wataala kai mana maganin su. Allah ya samu dace.
An buga a jarida, mutane wadda sun san wannan kwana 90 za a yi, amma abin da na ɗauka shine jama'a suna ganin kamar za a ɗaga, saboda haka suna tunanin ko da yaushe za su iya yi. Shine kuma yanzu da aka sake maimaita ce ba za a ɗaga ba ran Talata, shine wannan abin nan ɗin ya taso, wannan pressure ɗin ya taso. Amma ba mu da niyan sa kowa ya asarar kuɗinsa. Gobe za a buɗe banki, ran Lahadi ma za a buɗe. Daga nan za a yi ta karɓan kuɗi dare da rana, ba wani magana awa ko wani abu. In su bankin sun karɓa ya cika, su kawo ma Central Bank, su ma ba su tashi ba. So ba wani damuwa insha Allah. Mutane dai su yi ƙoƙari su bi doka kuma su shiga layi. Wannan abin da muka yi fa ba wai mun yi ne don kanmu ba, sai da muka sami yardar shugaban ƙasa. Kuma shi kansa shugaban ƙasa uba ne, kaka ne, shugaban jama'a ne.
Kana ganin shugaban ƙasa ya san halin da al'umma ke ciki a yanzu haka?
Ya san abin da ke ciki, kuma na tabbata ba za a rasa hanyoyin da wasu abubuwa da in Central Bank na yi ba dole ta gaya mashi mai take. Mu abin da za mu ce shine muna ba ku tabbacin cewa duk abin da za mu yi, na gaya miki sati 2 kenan, duk wani babban jami'in Central Bank ya tura shi cikin ƙasar nan yana shugabancin waɗansu abubuwa. Ya abubuwan da ma ba ma yi, mu ɗauki kuɗi tsaba muna yi ma mutane canji da dai a sami sauƙi, duk ana yi. Mu ma a Najeriya muke, muna da 'yan uwa, muna da dangi, bayan da za mu yi abubuwan da jama'a za su sha wahala. Muna roƙon mutane in suna da wani ƙorafi, akwai lambobi, in kin taimaka mana an sa su, za su iya kira. Kuma duk inda ake da wannan matsala muna da jama'a da za su iya zuwa su gani. Mun sami ƙorafin wasu jiya sun ce suna wani banki, banki ya ki buɗewa. Muka ce a buɗe, dole aka buɗe. Ya ce bai da kuɗi, muka duba yana da kuɗi, muka sa ya sa kuɗin aka raba mutane. Ko ina muka je mun san abin da kowane banki ya ɗauka, in ya ɗauka sai ya gaya mana waye ba. Saboda haka mutane su yi haƙuri, ba yanda za mu yi abin da zai kuntata ma jama'a. Mu ma mutane ne, kuma muna tunanin mu ma ai muna cikin in muna da irin wannan kuɗi mun rasa sai za mu ji yanda za su ji zahi haka za mu ji zahi. Ba yanda za a yi abu da gangan dan kawai a kuntata ma jama'a. Ba yanda za a yi wani abu na gwamnati ko na wata hukumar gwamnati ta zama ana yi ne don kawai a ba mutane wahala.
Saboda gaskiya al'ummar jihar Kano sun damu da harkar canjin kuɗin nan. Sun damu da harkar canjin kuɗi wanda shugaban babban bankin Najeriya ya ƙuntata wa al'ummar ƙasar nan a wannan lokaci mai wahala. Mai girma gwamna, abin da yasa nake gode maka, jiya ka yi taro, ka yi kira da shugaban ƙasar Najeriya, domin siyasa muke yi, ba lokacin mulkin soja ba ne. To tun da lokacin siyasa ne ba lokacin soja ba, al'umma ba sa buƙatar a ƙuntata musu a wannan lokaci. Saboda haka mai girma gwamna, muna gode maka, muna gode wa ɗan takarar gwamna da sanatocinmu na jam'iyyar APC da 'yan majalisarmu na tarayya wanda kuka tsaya kuka ce gaskiyar magana kuɗi a canja mana, amma a bar waɗanda mutane suke kashewa su ci gaba da kashewa, a sako sababbin. Duk wacce ta shiga banki tsohuwa, mai girma gwamna, kar a bata ta fito, sabuwa kuma a hankaɗo ta ta fito, mutane su ci gaba da walwala, su ci gaba da jin daɗi. Amma mai girma gwamna, mu ba mu ga sababbin kuɗin nan ba, tsofaffin an ce a mayar banki. Mu kuma jihar Kano jiha ce ta 'yan kasuwa, to so ake mu daina kasuwancin? An ce mu koma mu noma, mun koma mun yi noma, ko ba mu koma ba? To tun da mun koma noma, mun koma kasuwa, mai girma gwamna, a ƙyale mutane su ci gaba da amfani da kuɗaɗensu. Duk ƙasashen duniya da suka ci gaba, mai girma gwamna, an yi canjin kuɗi, amma ba a cewa an daina ansar tsofaffi na da. Mai girma gwamna, tun da mu musulmai ne, muna zuwa ƙasar Saudi Arabia mu yi sallah, mu yi ziyara ga manzo sallallahu alaihi wasallam. Tun lokacin King Fahad, mai girma gwamna, akwai riyal na Saudi Arabia mai hoton King Fahad. Har yanzu in ka samo ko kake da irin wannan kuɗi, in ka je Saudi Arabia za a karɓa. To mu me yasa za a ce in an canja kuɗi a cire tsohon kwana kaza? Saboda haka wannan ya damu al'ummar mu, kuma dole mu yi magana. Ko bai kamata mu yi magana ba? Saboda haka muna kira gare ka, mai girma gwamna, yanda ka tsaya to kar ka koma da baya.
To dai daga ƙarshe shugaban babban banki ya riga ya yi magana. Maganarsa akwai abubuwa guda biyu da ya faɗa wanda sun muhimmance mu sosai sosai mu talakawa. Na farko yake cewa wannan dai deadline ɗin da aka bayar na canja kuɗi ba za a taɓa canja shi ba. To don haka 'yan uwanmu talakawa, muna kiran ku da ku yi haƙuri, ku jure duk wulaƙanci da juriyar da za ku yi a banki, ku mai da wannan kuɗin. Tunda dai gwamnati ba ta ƙara deadline ba, to mutum ya yi haƙurin wannan takurar da waye, ya samu da ya mai da kuɗinsa lafiya, kada ya asara. Abu na biyu kuma ya yi magana akan wanda suke korafin cewa sabon kuɗi bai yaɗu ba, wai bai yaɗu sosai ba ko na makamancin haka. Yake cewa ba wai ya canja kuɗi ba ne don sabon kuɗi ya yaɗu, ya canja kuɗi ne don a dawo transaction online. Ma'ana in zaka sai kaya kawai ka tura wa ɗan uwanka ta banki ko ya tura ma ta e-naira ko waye, ko ma dai gashi nan e-naira su suna ci gaba da update ɗinta. Kawai dai kamar yadda muke faɗa tun farko, su suke a dawo amfani da e-naira. To don haka daga kan e-naira da banki da waye, ka samu mutum a unguwarku, duk ƙauyancin ƙauye da ƙyar ka rasa wanda zai koya ma amfani da banki. Idan ƙaramar waya ce, a koya ma USSD. Idan babba ce, a koya ma yadda za ka yi amfani da application ɗin bankin ka. Mu fara transaction ɗin nan. Abu in ya fi ƙarfin ka, ba tsayawa za ka yi kana ƙorafi ba, ka nemi mafita. Transaction ɗin nan na online, mun san ba a bamu network mai kyau ba, mun waye ba, amma dai mai da mu zauna muna shan wahala, mu karɓa abin nan. Yanzu ka rufe shagonka tsawon kwana 3, 4, watakila da shi kake cin abinci. Kawai ka karɓa, ka fara karɓar transfer kana waye, shikenan. In ma baka da banki, ka ari na yayanka ko na ƙaninka ko na ɗan unguwarku da baya amfani da shi, ana ma transfer ta ciki kana sai da kayanka. Normal ne. Lokacin da kuɗi ya zama normal, in ya fito ka tura wannan kuɗin a baka cash. In bai fito ba, ka ci gaba da transfer. Kai ma in ka je siyan kaya za ka karɓi transfer haka, tunda ba za a zauna ba saye da sayarwa ɗin ba dole. To wannan ita ce shawarar da nake ba mutanen mu: idan abu ya zama dole, kawai mu dage mu.